Mun zo gidan gwamnati mu haɗu da juna, a canza miyau, a ga inda za a tofa miyau, a ga inda za a lashe miyau. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi duk inda mulki yake ba kamar na gwamnati, ba kamar na gwamnati. In ana son a ta daidai, in ana son a yi daidai, in ana so a tsaya kan daidai, to sai an zama uwa ɗaya uba ɗaya, komai yadda ake so. Amma muddin za ka halwa can ka ce ai kai wane ne ka isa, sai kai abin da kake so, to za ka ga abin da ba ka so. Ka yi abin da Allah ya ce, ka yi abin da manzon tsira ya zo mana da shi. Duk rayuwarmu an riga an gama, mu ya rage mu yadda za ka sha ruwa, yadda za ka shiga kewaye, yadda za ka sa takalma, yadda za ka sa riga, yadda za ka kwanta ma da matarka, duk an gaya mu. To me ya rage? Mu tsaya neman hakkin ɗan adam, tsare ma hakki shine ibada wadda Allah ke so, wadda Allah ya so. Ya hi kai raka'a 1000, amma ya hi ka tsare hakkin mutum ɗaya da kai raka'a 1000. Mutum ɗaya ka tsare hakkin shi ko ka nemo mai hakkin shi. Ya hi kai sallah 1000 a cikin dare. To abinda yanzu muka yadda kenan, zamani ya zo wani irin zamani, kullum cikin wayo Allah muke, wayo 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 wayo, an kashe, an ɗauke, an kidnapping, an je an yi raping, an je an yi ƙarya, an yi 419. Amma kuma kullum mu ta ce Allah yi mu, Allah tsare mu. Ko rantsuwa ne ba ni kafara, Allah ba zai tsare mu ba sai mun gyara zukatanmu. Wallahi wannan duniya ba wajen zama ba ne. Kwanan nan muka wa wani gwamna, to ga wani ya zo. Kwanan nan za a bar sarki, wani sarki ne ya zo. Kwanan nan duk ga kunan kuna kallo na 'yan jarida da waye, jami'an tsaro da bindigogi da wane ne, wata rana ba su nan, an kai su kabari. To ku ga mu miye na haƙilo, miye ne sai na zama, me sai na samu. Ƙararrar duniya ta ƙare. To wallahi sai mun hattara. Wannan shinhiɗa ce nake muku. Allah bai an san roƙo sai zuciya ta zama mai kyau. Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah yi mani, Allah yi mani. Amma can kana kallon ɗan uwanka, misa ya zama, misa ya samu. To duk abin da kai Allah bai ansa in dai kana da wannan hasada. Allah bai san mai hasada. Manzo ya ce ko kai sallah ko kai azumi ko kai zakka, duk ɗaya ne ba, Allah bai ansa su in dai kana da hasada cikin zuciyarka. Shi Allah in ya tashi ba wai huska ba, huska yaudara take, baki ya ƙarya. Tashin kiyama baki bai magana, ƙashinka ke magana. Duk abin da ka taɓa ka je kai, shi zai ba da ansa. In yatsu ne, in hannu ne, in wane ne, shi zai ba da ansa. Ka kai ni wuri kaza, ka yi kaza, ka taɓa kaza. Kun ga ba maganar ƙarya. To yanzu mun wayi gari sai wanda ya iya ƙarya, ya iya munahinci, ya iya sharri, ya iya zagi, wa shi ake sa gaba, shi ne wani. To wallahi muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. A ji mai tsoron, a so mai tsoron Allah, a rungumi mai tsoron Allah, a rungumi mai hidin gaskiya lokacin da ya kamata, inda ya kamata, ga wanda ya kamata. Amma muddin muka sa huska da 'Yan kudu muke gani, ai suke neman kuɗi, suke son kuɗi, suke tsahi, suke wane ne. To amma yanzu duk abin ya gangaro wajen mu. Mun yadda addinin mu, mun yadda culture ɗinmu, mun yadda komai namu, an tai wajen kuɗi, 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 kuɗi. Sai a baka kuɗi ka je ka yi cuta wadda za ka ce da ita kabari. Inda ka je ba tuba. Waye ke? Inda ba tuba, inda ba tuba, in ka gama nan ka gama kenan, jaffal kalam. Da ka shiga wannan ramin shi kenan, ba sauran bari in yi, bari in sake. To wallahi sai mai hattara. Wannan shinhiɗa ce nake muku. Allah ba ni, Allah imani, Allah tsare ni. Allah bai tsare ki sai ka tsare kanka. In kwanta ɗaki, in bar ɗaki gaban ƙofa buɗe, in ce Allah tsare ni daga ɓarawo, bai tsare ka. Isgilanci ne wannan. Sai ka rufe ƙofa, ka yi addu'o'i, in akwai layoyi ka sa, in akwai mai gadi ka sa. Eh, ka kai ƙarshe. To duk abin da ya abu, to kai ka yi iyaka yinka, sai ka bar mu Allah. Amma ka bar ƙofa buɗe ka ce Allah tsare ni, to isgilanci kenan. Akwai wani baƙauye ya zo kawo mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raƙuma 10, ya ce, ya manzo, ga raƙuma na can na bari cikin daji suna cin ƙaya, ina so a roƙa mana Allah ya tsare mani su. Manzon Allah ya ce, kai masu tarnaƙi. Ya ce a'a. Ya ce to wannan izgilanci ne. Yaushe zan roƙo ka saki abu kuma roƙon mu Allah ya tsare ma? Ai ya baka dan ka tsare, kuma ya gaya ma yanda za ka tsare. Ka je ka masu tarnaƙi, ka nan ka dawo in roƙon ma Allah. To simple arithmetic. Ba wuya. Mu Allah ya taimake mu. Duk wata rayuwa, duk wata rayuwa, ko kallo za ka yi ma ɗan adam, an ce akwai yadda za ka yi mashi. Talakawa na ce, ya Rasulullahi, ka ce a yi sadaka, a yi zakka, a yi wa. Mu ba mu da abun bada. Ya ce, even a smile, even a smile can be a charity. Kai ma ɗan uwanka murmushi, ya ga fuska mai kyau, in ya ji daɗi kamar ka ba shi sadaka ne. To amma wai yanzu a'a, ni malam ne, na karanta kaza, ni hafizi ne, na san kaza, shikenan wai kowa banza ne. Ni mai kuɗi ne, ina da kaza, ina da miliyoyi nan da Zaria, da Najeriya, da Ingila da waye, shikenan kowa banza ne. To wannan shine tashin hankalin. Ko me ka tara, in sun taɓo wata, wallahi sai ka basu. Wallahi kun ji na rantsuwa ba kafara. Akwai lokacin da za a ɗauke ka cikin ɗan ƙyalle, likafani, duka in ka ɗaga shi duka duka bai kai naira 20, bai kai naira 30. Amma kana commanding billions ko trillion, sai ga an kai ka cikin rami, ƙoƙari ma ake a rabu da kai. To wannan kaɗai ya isa ishara, ya ishe mu hankalta in muna son gobe. Goben nan sai ta zo. Duk yawan muna ga munan duka, tun daga gwamna har mai unguwa, duk ga munan mun taru. To sai an waye gari kuma sai a ce, ai duk waɗannan da ka tara duk sun kwanta, duk sun mutu. Wasu mu gani a idon mu, wasu kuma su iske mu bayan mun tafi. Dole sai an mutu. Your Excellency, wannan shinhiɗa ce na yi ma mutanenmu.
Your Excellency, the Ambassador, Nigerian Ambassador to Bulgaria, Bulgaria Ambassador to Nigeria, Mr. Yanko, we welcome you to Katsina, and I want to crave your indulgence. I would like to speak in Hausa because of the teeming population that are here. Please pardon me for doing that. When we get back home, I will explain the details of my speech. To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Kuma kamar yadda MC ya faɗa, Wannan ita ce sallata ta farko a matsayina na gwamnan jihar Katsina wanda nake karɓar bakuncin mai martaba Sarkin Katsina tare da 'yan majalisarta da magadansa da hakimansa. Hakika azumin bara mun ci zaɓe muna jira. Azumin babbar sallah na je aikin haji, mataimakin gwamna shi ya karɓi mai martaba Sarkin Katsina a wannan gida. Kuma mun ji jawaban mai martaba sarki, mun ji wa'azi da gargaɗi da ya yi ma mutane da al'ummar jihar Katsina. Na farko, muna gode ma Allah da ya sa muka ga ƙarshen watan Ramadan lafiya, wa muna fatan Ubangiji Allah ya sada mu da rahama da albarka da take tattare da watan Ramadan. Kuma alhamdulillahi, yau tsayuwar da nake yi a nan, mun kusa shekara ɗaya a bisa gwamnatin da aka ba mu shekara 4 mu yi mulki a cikinta da izinin Allah. Kuma bakin gwargwado, daga sadda muka hau gwamnatin nan zuwa yau, yawancin alƙawullan da muka ɗauko wa mutane mun fara dire su har ƙasa. Kuma babban makasudin wannan gwamnatin, tun daga radda aka kafa ta, kahin a kafa ta, tun da muke neman zaɓe, abin da muke faɗa koyaushe cewa muna fata Allah ya ba mu damar da za mu hita haƙƙin talakan wannan jihar da ya yi layi ya zaɓe mu. Kuma duk matakan da muka ɗauka a gwamnati, mataki ne da muke ɗauka wanda zai dire ƙasa ya kai ga wanda ake ma abin. Kamar yadda mai martaba sarki ya faɗa cewa da abin da yake yi yana kallon talaka ne, da mene ne za a yi ma talaka, talaka ya samu sa'ida da sauƙi a rayuwar shi. Domin ma bisa wannan tsarin muka tsaya, abin da muke kallo kenan, kuma wannan nauyin ne muke roƙo Allah ya ba mu ikon mu yi da sauke shi. Kuma gaskiya ne, duk abin da ya fara yana da ƙarshe. Rayuwa na da ƙarshe, tana da farko. Mulki yana da farko, yana da ƙarshe. Da wani bai ba wannan kujerar ba, da ban zanna kanta ba har nake gwamna a jihar Katsina. Amma babban abin da ke da mahimmanci a shugabancin da duk Allah ya ba wani shine ka yi ƙoƙari ka sabke nauyin da Allah ya ɗora maka. Inda ka tsaya, in wani ya hau sai ya ci gaba daga inda ka tsaya, ya yi irin nashi tsarin, ya yi irin nashi hikimai. Amma tun da muke neman mulkin, mun shaida mu Ubangiji cewa Allah, in ma ba za ka shiga cikin lamarinmu ba, Allah kar ka ba mu, ka ba wanda ke iya. Kuma tun lokacin da muka yi wannan addu'a Allah ya ba mu wannan mulkin, to mun san cewa abubuwan da muke yi akwai hannun Ubangiji a ciki, kuma ya shiga cikin lamarin. Da haka ina tabbatar ma mai martaba sarki, a matsayinmu na 'ya'yanku, za mu yi iyakacin gwargwadon abin da muke iya yi mu sabke nauyin da Allah ya ɗora mana. Akwai ɓangarori da yawa a ƙasar nan, mun kalli iyakacin abin da muke iya kallo. Kuma kamar yadda mutane ke faɗa, na zanna mai ganin kokowa. Duk yadda muke kallon gwamnati, in ka shige ta ka zanna bisa kujerar nan, za ka gane iyalin matsalolin da ka iske cikin gwamnati. Kana zanne sai ka ga wani ya ce maka, "Ai da haka aka yi, ai da haka aka, haka ya yi." Sai ka ba shi mulkin sannan ya gane in yi hakan da hakan ba ta ɓullewa. Amma abin da ke da mahimmanci shine mu tsaya mu yi abin da muka sani a cikin zuciyarmu tsakaninmu da Allah shine mafita. Mun sani babban matsalar jihar Katsina a halin da muke ciki a yau ita ce matsalar tsaro. In babu tsaro, ba asibiti, ba makaranta, babu kasuwa, babu komi da za a iya yi a rayuwa.
Shi yasa da Allah ya ba mu gwamnatin nan, alkawali na farko da muka yi mu mutanen jihar Katsina, za mu ɗauko 'ya'yansu daga cikin ƙauyukan nan inda abin ya shafe su, wa'anda ake zina da iyayensu, wa'anda ake kashe iyayensu, ake kashe 'ya'yansu da jikokinsu, mu horar da su, mu ba su kayan aiki, mu sai masu motoci da mashina, mu tsare haƙoƙinsu, mu tabbatar da cewa sun haɗu da jami'an tsaro sun kare mutuncin al'umma. Wannan abin da muka yi, shi mutumin Sabuwa da mutumin Faskari da mutumin Ɗandume da na Safana da na Batsari da na Jibiya sun san abin da gwamnatin nan ta yi akan maganar tsaro. Duk wani wanda zai zauna cikin birni ya yi zance, zance yake, ya koma ya tambayi mutanen ƙauyen wace irin nasarori aka samu. Kuma jama'a, ba mu iya cin nasara ga harkar tsaron nan sai mun tashi tsaye, mun ba jami'an tsaro bayanai na hidimomin nan da hanyoyin da mutane za su samu sauƙi da kuma mutanen da ke addaban nan. Babu wani Bafulatanin da zai shigo cikin gari ya ɗauki wani mutum ba tare da ɗan cikin garin ya ba shi labari ba. Sai mun dage, sai mun ci in ba mu yi wannan ba, mun ci amana al'umma. Duk wanda aka kashe a garin ku, wanda yake ba da wannan labarin, ka san shi baka faɗe shi ba, wallahi sai Allah ya tada ka yi ma hukuncin kisa, saboda ka san wanda zai kisan nan, ka san mai ba da labarin nan, ka ki ba da. Aiki ne wanda ba gwamnati kaɗai ke iya yi ba, ba sarakuna kaɗai ke iya yi ba, ba soja, ba ɗan sanda kaɗai ke iya yi ba. Sai mun haɗu mun ba da gudunmuwar da ya kamata mu ba da wajen ganin mun samu zaman lafiya a jiharmu. Mu abin da za mu yi a gwamnati, mu ba da kayan aiki, mu ɗauki yara, mu ba da duk abin da ya kamata, amma sauran al'amura sai sauran mutane sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya, sun taimaka. Sanin muhimmancin sarakuna ga wannan al'amarin shine dalilin da ya sa da gwamnatin nan ta zo ta ce duk mai unguwa za ta ba shi allowance, saboda ya riƙa yin aikin shi na mai unguwa na abubuwan da suka shahi al'ummar shi, yana kawowa ga magaji, magaji na kawowa ga hakimi, hakimi na kawowa ga mai martaba sarki. Wannan shine dalilin da ya sa da wannan gwamnati ta zo muka ce duk malamin Juma'a da na'ibin shi da ladani za mu ba shi allowance duk wata, saboda shi ma duk buruntun da suka ji ya zamana suna sanar da ƙungiyoyinsu, suna sanar da sarakuna, suna sanar da shugabannin ƙananan hukumomi da kansulolinsu da suke wannan wuraren. Aikin nan ba na mutum guda ba ne ba. Ɓangaren ilimi, mun kalli ɓangaren ilimi da kyau a nan cikin garin Katsina, ba wani gari ba, nan cikin garin Katsina. Na je na kai ziyara makarantar primary school a nan cikin garin Katsina, tun daga form 1 har form 6, babu inda ke da kujera ɗaya. Duka ma makarantar, in ban da headmaster, ba wanda ke da kujera da teburi a makarantar. Ko da na je, sai dai headmaster ya ban kujerar shi, rabi ce, ɓangaren rabi ya cire rabi, nan na zauna.
A saurara, a saurara.
Al'amarin ya wuce tunanin yadda mutane ke tunani a kan shi. Matsalar ta wuce yadda mutane ke tunaninta. Muna abin da muke iya yi, amma sai mun dawo da al'adar da muke yi ta baya. Sadda muna primary school, ba a rihe makaranta sai mai garin garin ya je shi ke rihe makarantai. Yanzu an daina wannan. Ba wanda ya san ma sadda ake rihewa, ba wanda ya san sadda ake dawowa, ba wanda ke damun kanshi a matsayin shi na shugaba ko mai mukami ko wanda yake da ilimi ko wanda ya tashi garin ko wanda ya san abin da ake yi, ya ziyarci makarantar da ya gama, ya ga halin da take ciki, ya ba da shawara ko ya ba da irin taimakon da yake iya yi. Ba mai yi, ba a yi, an daina. Komi aka yi sai a ce a gaya ma gwamna, komi aka yi sai a ce a gaya ma gwamna, ai sun ƙi gyara, ai an zaɓe su, ai sun ƙi yin kaza. To mutane, ai kowa ya san abin da gwamnatin jihar Katsina ke ansa a wata. A buga a jarida ake bugawa, ya ɗebe albashi, ya ɗebe fensho da gratuity na al'umma, ya ga nawa ke ragewa, wa al'amura ake yi a jihar Katsina. Abin nan ba ɓoye yake ba.
Ba dubara, ba wayo cikin ta, buɗaɗɗa ce, ba a garan ba. So yana da kyau al'umma su riƙa taimaka ma al'umma. Mu riƙa komawa muna kallon baya, muna ganin meye za mu yi ga al'umma mu ma mu kawo ci gaban da ya dace mu taimaka ma gwamnati. In ka je asibitocinmu, halin da za ka iske kenan. Fensho da gratuity ma a jihar Katsina yau shekara 5 ba a biya shi ba. Amma mutane so suke yi, yau na hau gwamnati, duk ɗan fanshon da ke jihar nan in biya shi. Da wani kuɗin?
Domin kamar yadda tarihi ya nuna, Sarki Katsina Muhammadu Dikko shi ne ya assasa babban asibiti ta Katsina a shekara ta 1907. Kuma lokacin da ya assasa ita wannan asibiti ta Katsina, ya ɗauko manya-manyan 'ya'yansa domin a horar da su yadda ake gudanar da jiya. Daga cikin manya-manyan 'ya'yan nasa akwai Alhaji Usman Liman, Sarkin Musawa, akwai kuma Alhaji Yusuf Lamba, Magajin Gari Yusuf Lamba, mahaifin tsohon Alaƙa tsakanin gwamnatin jihar Katsina da kuma majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Nasiru Yahaya Daura domin kare Dr. Dikko Umar Radda kafa waɗansu ma'aikatu da hukumomi waɗanda su taimaka wajen kawo kuma ita wannan majalisa ce ta kafa doka ta kafa hukumar Hisba tare da hukumar kula da filaye ta jihar Katsina, wanda ya sarauta Katsina daga 1406 zuwa 1439. Akwai Sarkin Katsina Abdulrahman, wanda ya sarauta daga 1436 zuwa 1400. Kuma Sarkin Katsina wanda ya sarauta
Sarkin
Wanda Allah ya karɓi wannan gida a halin yanzu shi ke jagorancin wannan tawaga ta 'Yan Doma, wato 'Yan Doma a ƙasar Jigawa. Kuma wannan gida gida ne musamman
Dambo da kuma Alhaji Abubakar wanda ya koma Dambo. Gode ƙwarai kuma hawa ya kyau ƙwarai da gaske a bayan tafiyar da shi hakimi ne tawagar
Yaro bai iya ba, bai koya ba.
Who was born in 1947. He attended the Islamic School and Education and
Haka bibiya ma ƙauye ma kamaro ni a hin.
Resident, the representative of the Queen.
Time, the Hawan Sarki and Hawan Sallah. Yesterday we have seen this. Abdullahi Yar'Adua would like to say a few words to end this event.
Yes, this is a specially bidding farewell to His Royal Highness the Emir of Katsina, who has just entered his horse cart and leading to the Emir's Palace in Kofar Soro. And we want to sincerely thank on behalf of His Excellency the Governor, his special guest, the ambassador, Bulgarian ambassador to Nigeria, Mr. His Excellency Yanko Yordanov. A halin yanzu ɗan majalisa mai martaba sarki ne suke wucewa. Akwai ainihin mai girma sarki.